Malam, ɗan koma tare da Allah, idan yana yin minti 30 zai tsaya, ka gane? Sai ka ƙara danna. A ka ci ka danna shi ne? Ai ba kunna nan ɗin ba. Ya fara. A kawai inda nan ɗin ya fita shikenan. Ya fara? To da mana wannan ɗin. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu daren Alhamis ne, 20 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan Mai shekara ta 2026. Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci na Masjidu Khalid bin Walid da ke College of Education, Ringim, Jigawa, Najeriya, domin gabatar da addauratul ilmiya, daura ta ilimi. Kamar yadda muka yi magana, insha Allahu ta'ala, darussanmu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan kwaleji ko wannan jami'a mai albarka, za su dawo su ci gaba kamar yadda muka saba. To za mu yi amfani da wannan dama ta yau da gobe domin mu gabatar da wata takaitacciyar daura a kan waɗansu darussa masu muhimmanci da ya kamata a ce duk wani ɗalibi a kwaleji ko ɗalibi a jami'a ko wata ɗaliba ya zamanto ya san su, musamman game da addinin shi na Musulunci. Wanda waɗannan matsaloli, waɗannan darussa, darussa ne da ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya zamanto ya san su a rayuwarsa. Wanda za mu yi amfani da littafin Ad-Durusul Muhimma Li'ammatil Umma na al-Imam Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz. Za mu yi amfani da wannan littafi domin mu karanta shi a cikin wannan daura da za mu gabatar ta yau da kuma gobe insha Allahu ta'ala. Wanda Bin Baz sanannen malami ne. Kana cewa Bin Baz, to duk wani wanda yake da alaƙa da ilimi kuma ba shi da alaƙa da ilimi, to ya san wane ne Bin Baz. Domin Bin Baz ya kusa ya zamanto yana daga cikin alwadihat, abubuwan da suke a fili suke, kamar yadda Mutanabbi yake cewa: walaysa yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Ƙwaƙwalwa tana da motsuwa idan ta buƙaci ga rana ta fito, haske, gari yayi, mutum ya dinga tambayar yanzu a kawo masa dalilin cewa yanzu a rana ake ko a dare ake, mana saboda a fili yake. To shi yasa malamai suke cewa babu abin da ya fi wahala sama da tafsirul wadih, fassara abin da yake a fili. To Bin Baz sanannen malami ne, malami da aka haife shi a shekara ta 1330, ya rasu a shekara ta 1420. Malami ne wanda yana daga cikin mu'asirun, wanda suka raya a wannan zamani. Ya rasu a 99, kusan yau shekararsa 27 kenan da mutuwa. Wanda yana daga cikin a'immatul huda, limamai na shari'a a wannan zamanin. A zamaninsa shine muftil am, mai ba da fatawa na gaba ɗaya Na Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, na Saudiya, da kuma ya zamanto yana daga cikin shugaba na Hay'atu Kibaril Ulama, kwamiti na manya-manyan malamai na duniya. To Bin Baz ya shugabanci Lajnatu Da'ima da Rabidatul Alamil Islam da abubuwa na alkhairi da yawa da Bin Baz sanannen malami ne. Kana cewa Bin Baz, an riga an san shi. To insha Allah ta'ala za mu yi amfani da wannan risala da Bin Baz ya rubuta domin mu karanta ta waɗannan kwana 2. Risala ce wacce take takaitacciya, wanda insha Allah ta'ala kai tsaye za mu yi mata karatun daura ne. Idan ce karatun daura, shine karatu ne da ba a faɗaɗa bayani sosai, kawai karantawa za a yi a fassara, Allahumma illa inda yake da buƙatar ƙarin bayani sai a ɗan yi bayani a tattakaice insha Allah ta'ala, da ishara zuwa ga waɗansu maraje da su taimaka wajen ya zamanto mutum ya fahimci abubuwan da matsalar da ake magana. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta online SITV, Salafiya International TV, Alhallu lil Insaniya, the Solution to Humanity, mafita ga ɗan adam, a WhatsApp ko a Facebook ko Twitter ko Instagram ko TikTok. To duka in kai searching SITV, Salafiya International TV, to za ka iya bibiyar dukkanin darussanmu da muke gabatarwa a gurare da dama a wannan gari da wajen gari, insha Allahu ta'ala. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan daura. Bin Ba zai ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muqaddimatun, shimfiɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukan yabo tare da su da girmamawa su tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Allah ya yi salati da aminci ga bawansa, manzansa, annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce Allah ya wa annabi salati, abin da ake nufi, kamar yadda babban malamin nan Abul Aliya Ar-Riyahi ya faɗa, shine sana'uhu fil mala'il a'la, Allah ya yabi mutum a fadar mala'iku. To idan ka ce Allah ya wa annabi salati, to kana nufin Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ma'anar salati. Sannan idan an ce Allah ya wa annabi aminci, ana nufin Allah ya ƙara wa annabi aminci da kuɓuta daga dukkanin wata tawaya da naƙasu da aibu. To wannan shine salatin Allah. Wa ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, gabawansa, manzansa, annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce manzo, ana nufin rasul wanda aka bashi sabuwar shari'a. Idan kuma an ce annabi, ana nufin wanda yake jaddada shari'ar manzan da ya gabace shi. Wannan shine bambanci mafi inganci da malamai suka yi. Shekul Islam Ibn Taymiyya yana da littafi mai suna Annubuwat. Wa ala alihi, kuma Allah ya yi salati da aminci ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne iyalan gidan Annabi? Matansa, ‘ya'yansa, alu Ja'far, alu Aqil, alu Abbas, banu Haris, banu Abdul Muttalib da Banu Hashim, da waɗanda suke dangantuwa zuwa ga waɗannan gidajen, wanda su ake cewa ahlul baiti. To Allah ya yi salati ga iyalan gidan Annabi. Idan an ce ahlul baiti, ba ana nufin wai waɗansu takaitaccen mutane ba. Ba za ka ware mutum uku ko kamar Hassan da Husaini ko Fatima ka ce su kaɗai ne ahlul baiti ba, ka kafa hujja da hadisul kisa, hadisin bargo. Na'am, hadisin bargo ya tabbata. Annabi sallama ya sanya Hassan da Husaini da Fatima a cikin bargo, ya ce waɗannan iyalan gidana ne. To dan Annabi sallama ya ware sai ya ce waɗannan iyalan gidana ne, baya nuna iya kaɗai su ne iyalan gidan Annabi sallama. Domin akwai ka'ida ta usul: dhikru fardin min afradil am bi hukmi al-am yu'akkidu wa la yukhassis. Idan yanzu na ɗauko ₦50,000 na ce jama'a wannan kuɗi na ne, baya nuna cewa ban da wani kuɗi a duniya, ban da shi a Jaiz, ban da shi a Taj Bank, ban da shi a First Bank, ban da shi a UBA, amma ina nufin yanzu wannan menene? Kuɗi na ne. To da Annabi ya ce waɗannan iyalan gidana ne, baya nuna su su kaɗai ne Iya ƙara ƙarfafa cewa ne lallai waɗannan suna daga cikin iyalan gidansa. Sannan bayan da za ka ce matan mutum ba sa daga cikin iyalansa, domin da nassin Qur'ani ya nuna cewa matar mutum iyalinsa ce. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce: "Idh qala Musa li ahlihi umkusu." Kun ga lokacin Annabi Musa yake cewa iyalinsa, kun ga matarsa ce. A suratu Hud Allah yake cewa: "Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait." Kaga mace ce ita kadai, amma ka ce mata ahlal bait. To kaga lalle wannan ke nuna cewa matar mutum da 'ya'yansa da matan suna daga cikin iyalansa. Babu yanda za ka zo ka ce matan mutum ba sa daga cikin iyalansa. Idan ci iyalan gidan Annabi, to waɗannan su ne matansa, 'ya'yansa, alu Ja'far, iyalan gidan Ja'far, da alu Aqil, da Banu Haris bin Abdul Muttalib, da Banu Hashim, da wanda suke dangantuwa zuwa ga waɗannan gidajen har zuwa wannan zamani, su ake cewa ahlul bait. To Allah ya salati ga ahlul bait wa ashabihi ajma'in, da kuma sahabbansa gaba ɗaya. Idan ce sahabi, shine wanda ya haɗu da Annabi sallama, ya yi imani da shi, sannan ya mutu akan musulunci, ko da ya yi ridda, to sunansa sahabi. Al-Hafiz Ibn Hajar kamar da ya faɗi wannan a cikin Nukhbatul Fikr da Nuzhatun Nazar. Sai ya ce: amma ba'd, bayan haka, mana Bin Baz, imamul huda, limamin nan na shari'a a wannan zamani, sai su fa hadhihi kalimat mujaza, waɗannan waɗansu kalmomi ne takaitattu da zan faɗe su, fi bayani ba'd ma yajibu an ya'rifahu al'amma an dinil Islam, wanda kalmomin nan za su yi bayanin waɗansu abubuwa da suka wajaba akan kowa ya san su. Al'amma, kowa, mace, namiji, babba, ƙarami, in dai kai musulmi ne, to bai kamata a ce baka san waɗannan abubuwan ba. Mana abubuwa waɗanda suke na darura wanda ya kamata a ce mutum musulmi ya san su. To shine abin da Bin Baz zai tattauna mana a cikin wannan littafin. Kun ga a matsayin mu na ɗaliban kwaleji da ɗaliban jami'a, to ya kamata ya zamanto a ce kowane ɗalibi a campus, kowane ɗalibi a jami'a, ya kamata ce ya san abin da ke cikin wannan littafin. Domin kamar da kullum muke faɗa, ya kamata mutum ya san primary assignment da ya kawo shi duniya. Kamar da kullum muke zabarar da 'yan ɗalibai a jami'a da colleges da gurare cewa ya kamata su san primary assignment ɗin da ya kawo su university ko da kawo su kwaleji, to ya kamata a ce mutum kuma ya san primary assignment ɗin da ya kawo shi duniya. Me ya kawo ka duniya? Domin kai bautar musulunci, domin kai addini, shine babban dalilin zuwanka duniya. To ka kenan ashe ya kamata duk wani musulmi a ce ya san abin da ke cikin wannan littafin domin musulunci. Sai Bin Baz sai ce: sammaituha, na sanya wa waɗannan kalmomi da zan faɗa, zan yi bayanin su, waɗanda suka wajaba kan ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya san su, ad-durusal muhimma li'ammatil umma, waɗansu darussa masu muhimmanci ga al'umma gaba ɗaya. Wa as'alullah an yanfa biha al-muslimin, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfani musulmai da waɗannan kalmomi da zan faɗa, wa an ya taqabbalaha minni, kuma ya karɓi wannan takarda da na rubuta da waɗannan kalmomi da zan faɗe su daga gare ni, innahu jawadun karim, lalle shi mai karamci ne kuma mai kyauta ne. Abdul Aziz bin Abdul Azizu Abdul Azizi bin Abdullah bin Baz, wanda Bin Baz makaho ne, Bin Baz makaho ne, amma ya fi masu ido idanu. To wannan kun ga kamar yadda muka ci shine saƙon da wannan risala take ɗauke da shi. To insha Allah ta'ala za mu biyo waɗannan darussa da Bin Baz da tattauna su a cikin wannan risala ɗaya bayan ɗaya, wanda ya kamata ce kowane ɗalibi da kowace ɗaliba, kowace sista da kowane broda, da broda da sista, a ce kowa ta san abin da ke cikin wannan risala. Bin Baz ya ce: ad-durusul muhimma li'ammatil umma, ga waɗansu darussa masu muhimmanci ga al'umma gaba ɗaya, in dai kai musulmi ne ya kamata ka san su. Ya ce ad-darsul awwal, darasi na farko da ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya san su, suratul Fatihati wa qisarus suwar.
Suratul Fatiha. Wannan darasi ne da zai magana akan Suratul Fatihati, Suratul Fatiha, wa qisarus suwar, da kuma gajerun surori. Bin Baz ya ce Suratul Fatiha ya kamata ce kowanne mutum musulmi ya koyi karatun Fatiha, ya iya Fatiha sosai. Wa ma amkana, da kuma abin da ya sami iko, min qisari suwar, daga surori gajeruwa, gajeruwan surori, min surati Zalzala ila surati Nas, daga Izazul zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas. Ya kamata ce kowanne mutum musulmi ya iya Suratul Fatiha, sannan ya iya daga iza zulzilatil ard zilzalaha, ya iya har zuwa suratul Nas. Ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya iya wannan. Me yasa Bin Baz ya ce kowanne mutum musulmi ya kamata ya san wannan? Saboda sallah, kaga ba zai yi mutum ya sallah babu mai ba, babu Suratul Fatiha. Sannan kuma domin ya dan samu surori da zai ke karantawa a cikin sallolin shi da ibadarsa ta dole. Sai ce talqinan wa tashihan lil qira'a, kuma ya kamata ya iya wannan Fatihar a matsayin talqinan, ma'ana laƙana masa akai, koyanta yayi a gaban malami masanin Qur'ani wanda yake ƙwararre, shi ya karantar da shi wa'annan surorin. Domin shi kansa Annabi sallama ya koyi Qur'ani ne ta wannan hanyar. Allah ya ce wa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Lalle kai ana laƙana ma Qur'ani, ana koya ma Qur'ani daga gurin wanda yake masani mai hikima. Ba a koyan karatun Qur'ani a cassette ko a wani application ko a kaza. Ba a koyan karatun Qur'ani a irin duk wayannan programs da ci gaba da ake samu a taqniyatul hadithiyya, modern technology da ake samu na ci gaba. To ba a koyan Qur'ani karatu ingantacce ta waɗannan hanyoyin. Su wayannan hanyoyin ana amfani da su ne su taimake ka wajen ka iya karatun, ba wai koyan karatun ba. Idan ka koyi karatun, to sai kuma ka zo ka dinga amfani da su su taimake ka ka iya riƙe karatun da gyaransa. Amma ana koyan sa ne a gaban malami, domin akwai abubuwan da ba zai yiwu mutum ya iya yin su ba, dole sai ga shi ga malami. To wannan karatun da ake maganar kowane mutum musulmi ya kamata ya san, ya iya karatun Ƙur'ani, ya iya Fatiha, ya iya daga Izazul zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas. To amma zai koya ne a gurin malami. Sai ka ga mutum shekararsa 60, shekararsa 50, ka gan shi babba ne a ƙasa, ɗan siyasa ne ko ya kai wani matsayi, kamar suka sami shi bai iya Fatiha ba. A ƙasar nan kowa ya gani, shugaba guda ya hau kan mimbari ya kasa karanta Fatiha daidai, ko musulmi ne. To kaga lalle ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya iya Fatiha, sannan ya koye ta a gurin ƙwararren malami. Wa tashihan lil qira'a, kuma ya zamanto yana inganta karatunsu, domin karatun Qur'ani akwai yadda ake yin sa. Ba a koyan karatun Qur'ani a gurin kowa. Irin yadda za ga cewa yanzu an maida Qur'ani kowa karantar da Qur'ani yake. In ka zo islamiyu ya ka samu kowanne malami karantar da Qur'ani yake, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, kowa a bashi Qur'ani. To ba a yin wannan. Annabi sallama ma ta ku koyi Qur'ani a gurin mutum huɗu, ya faɗi sunayensu. Ka kenan ashe ba a gurin wa ba, ba a gurin kowa ake koyan Qur'ani ba. Sai Bin Ba zai ce wa tahfizan, kuma a matsayin ka haddace su, ka iya Fatiha, ka iya daga Izazul zuwa min aljannati wan nas. Wa sharhan lima yajibu fahmuhu, sannan kuma da bayanin abin da ya wajaba a fahimta na waɗannan surori. To a nan gizo yake saka. Za ka cewa alhamdulillah yanzu wasu sukan damu da karanta Ƙur'ani, su dinga biyawa, su dinga kaza, na'am. To amma wajen fahimtar ma'ana da fahimtar abin da ake karantawa, to za ga a nan gurin an samu rauni. A nan gurin da yawa daga cikin musulmai a yau ba sa fahimtar Ƙur'ani, ba sa fahimtar saƙon da Ƙur'ani yake isarwa. Yasa za ka cewa idan ana karanta Ƙur'ani mutane ba sa yin kuka. A ran ka taɓa yin kuka lokacin da kake karanta Ƙur'ani? Sau nawa ka zubar da hawaye lokacin da kake karanta Ƙur'ani? To kaga wannan tambayoyi ne da ya kamata a ce mu yi wa kanmu. Ƙur'anin nan da Allah yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Qur'ani inda za a sauka wa dutse shi, to da sai ya tsage saboda girman Qur'ani. To lalle ya kamata ya zamanto duk ayar da muka karanta, to mu yi ƙoƙari wajen fahimtar ma'anarta. Wannan shine tafarkin salafus salih, magabata na ƙwarai. Magabata ba sa damuwa da izu na 30, izu na 20, ba sa damuwa da wannan. So abin da ya dame su shine su fahimci ayar, su aiki da ita, shine abin da ya dame su. Yasa su magabata, idan mutum ya haddace Suratul Baqara, babba ne a cikin su, domin kowace aya sai ya koyi ta, ya fahimce ta, sannan yake ƙara zuwa ya masa ɗori. Sabanin mu yanzu, ga mutum a ce ma wannan alaramma ne, ya haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani da ruwayoyi guda 20, ƙira'a guda 10, duk ya yi su. To amma sai ka same shi bai san sallah ba, bai san azumi ba, bai san zakka ba, bai san addini ba. Kawai alaramman musabaka ne ko gardi ne kawai. Zaka ga yanzu alƙalin musabaka na ƙasa ka same shi bai iya sallah ba, amma ba shi ke training ɗin mutane wajen karatun Ƙur'ani. Bai san addini ba, ko ƙira'a ya sani. To shi kuma Ƙur'ani an saukar da shi domin a fahimce shi, a san shi, a yi aiki da shi. To ka kenan shi ke nuna cewa lallai yana da kyau ya zamanto mutum musulmi ya san waɗannan abubuwan da muka faɗa, ya iya Suratul Fatiha, ya iya daga Izazul zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas, sannan ya iya karatun su karatu mai kyau, ya haddace su, sannan ya san ma'anarsu. Kaga yanzu sai mu tsaya kowa ya duba kanshi. Kai da kake wannan jami'a mai albarka, kai da kake wannan kwaleji, ka haddace Suratul Fatiha da karatu mai kyau? Yaya makharijul huruf ɗinka yake? Domin idan ana maganar karatu mai kyau fa, ana maganar makharijul huruf su fita, kowane harafi ka fitar da shi yadda yake. Kar ka zo kana iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ka kana jin iyyaka na abudu, ka sa akwai matsala, babu tahqiqul ayn, sannan makharij ba su fita ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka, wasu masu iyyaka, ka ji ba a bambance tsakanin sadun da sinun, siratal ladina da kuma sinun. To kaga wannan yana daga cikin duka abin da ake magana, ka iya karantawa da karatu mai kyau da makharijul huruf, karatu mujawwadan wanda ya zamanto karatu mai kyau. To wannan shine abu na farko da ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya sani, in ji Bin Baz, wanda imamun ne min a'immatil huda, limami ne daga cikin limaman shari'a a wannan zamani. Bin Baz ya ce ad-darsu thani, darasi na biyu da ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya sani shine arkanul Islam, rukunan musulunci, pillars of Islam, attribute of Islam. Ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya san rukunan musulunci. Bayanu arkanul Islam al-khamsa, ya kamata a ce kowanne mutum musulmi ya san bayanan rukunan musulunci nan guda biyar. Wa awwaluha, na farko, wa azamuha, ko mafi girma a cikinsu, shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma la annabi Muhammad manzon Allah ne, bi sharhi ma'aniha, sannan kuma ya san sharhin ma'anonin ita la ilaha illallah, ba wai ya furta ta a baki bai san ma'anarta ba. Ma bayanin shuruɗi la ilaha illallah, tare da bayanin kuma sharuɗan la ilaha illallah. Wa ma'anaha, idan an ce la ilaha illallah, abin da ake nufi la ilaha, babu abin bauta, nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah. Wannan yana kore duk wani abu wanda ake bautatawa ba Allah ba. Illallah, idan kuma aka ce illallah, musbitan lil ibada lillahi wahdahu la sharika la, kuma wannan yana tabbatar da bauta ga Allah madaukakin sarki, shi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah da ake buƙatar kowanne mutum musulmi ya ƙudirce a zuciyarsa. Wa amma shuruɗu la ilaha illallah, amma sharuɗa na la ilaha illallah, menene sharaɗi? Idan ce sharaɗi, a sharɗu a lugha, ina ɗaliban shari'a, ɗaliban shari'a, ma ma'anar shart lughatan? Idan ce a sharɗu a lugha shine al'alama, alama. Allah ya ce faqad jaa asharatuha, ay alamatuha. Sharadi, malaman usul fiqh sun ce sharadi, me suke nufi da sharadi?
Ma yalzamu maza? Ma yalzamu ma ma'ana shart inda al-usuliyyin? Ash-shart yana daga cikin ahkamu shar'iyya ko? Amma wayanne al-ahkamul wad'iyya ko? Akwai ahkamul taklifiyya guda biyar: al-wujubu wal istihbabu wal karahatu wal hurmatu wal ibahatu. Akwai kuma ahkamul wad'iyya, su as-sabab, su ash-shart ko? Sannan sai me? Su as-sihha, su al-fasad, su me? Na'am, ash-shart. Barakallahu fikum. Ash-shart, to me ake nufi da sharadi? Idan an ce sharadi, ana nufin ma yalzamu min adamihi al'adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Duk abin da yalzamu min adamihi al'adam, idan an rasa shi zai haifar da rashin wani abu, to wani shi ake cewa sharadi. Wala yalzamu min wujudihi wujud, idan an same shi ko baya lazimta samuwar wani abu ko kuma rashin sa. Wannan shine sharadi. Yanzu misali mu ɗauki alwala. Alwala sharadi ce ta sallah. Idan mutum ya zo, idan aka rasa alwala, an rasa mi? An rasa sallah. To amma kuma idan an yi alwala, ya nuna sallah ta yi? Idan kawai ka zo kai alwala, ya nuna sallah ka ta yi? Bai ba. Shine wala yalzamu min wujudihi wujudun wa wujud wala adam. Samuwar sharadi baya nuna samuwar wannan abun, dole sai an samu sauran asbab da arkan da sauran abubuwa da suke iya sa bai zamanto ya haɗu. Ɗaliban shari'a wanda suke yin darasi a usul fiqh da qawaidul fiqhiyya da al-furuq al-fiqhiyya da al-ashbah wan nazair da maqasid shari'a, duka sun riga sun san wannan. To idan an ce sharadi shine duk abin da an rasa shi wani abu bai yi ba. To sharuɗa na la ilaha illallah wanda idan ya zama to ba a same su ba, la ilaha illallah ba ta yi ba, sai ce fahiya, su ne ga su: al'ilmu al-munafi lil jahal, ilimi wanda ke kore jahilci. Mutum ya san ma'anar la ilaha illallah wanda zai kore masa jahilcin rashin sanin ma'anar la ilaha illallah. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, wal yaqin, yaqini. Bayan ka san ma'anar, to dole ne kuma ka samu sakankancewa, ka ƙudirce ma'anar la ilaha illallah, almunafi lishak, wanda yake kore shakka. Wal ikhlas, sannan sai ikhlas ya zama dan Allah, li almunafi lishirk, wanda ke kore shirka. Ya zamanto mutum ya faɗi la ilaha illallah ne dan Allah. Wasidiq almunafi lil kadhib, sannan a samu gaskiya wanda ke kore ƙarya. Ya zamanto ka faɗi la ilaha illallah ne da gaske, ba ƙarya kake ba. Wal mahabba, sannan dole ne a samu soyayya, almunafiyatu lil bughd, wanda take kore kyama. Ka so la ilaha illallah da abin da la ilaha illallah ta ce a so shi. Wal inqiyad almunafi lit tark, sannan a samu jawuwa, ka jawo zuwa ga abin da la ilaha illallah take so, wanda wannan yana kore bari. Wal qabul, da kuma karɓa, almunafi lirad, wanda ke kore mayarwa. Wal kufr bima yubadu min dunillah, da kuma kafircewa duk wani abu wanda ake bautawa ba Allah ba. Wannan su ne sharuɗan la ilaha illallah guda takwas da Bin Baz ya faɗa a nan gurin, duk da cewa an fi sanin guda bakwai, wasu suna cewa takwas, wasu kuma suna kai shi har zuwa tara. To za ga cewa mafi inganci ne shuruɗ la ilaha illallah guda tara ne. Me yasa ake samun saɓani? Saboda dama ba wai nassi ne zai wuce sharuɗin guda kaza ba ne, istiqra ne at-tam na malamai da suke yi. To idan wani istiqra'i, ma'ana ya bi diddige ba ayoyi, ya ga cewa ba za su fita daga kaza ba, to wani kuma yakan iya samun saɓanin haka. To ga wani baiti da ya tattaro wani shuruɗin, yake cewa: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyadi wal qabul laha, wa zida thaminuha al kufran minka bima siwa al ilahi min al ashiya'i qad uliha ko qad alaha. Yace ilmun yaqinun, da ilimi da yaqini, wa ikhlas, da ikhlas, wa sidquka, da as-sidq, ma mahabbati, tare da soyayya, wa inqiyad, da jawo, wal qabul laha, da karɓar abin da ta zo da shi. Wa zida thaminuha, an ƙara na takwas, al-kufran minka, ka samu kafircewa, a samu kafircewa daga gare ka, bi masiwal ilahi min al-ashiya, daga duk wani abu wanda yake na abubuwa wanda yake ba Allah ba, qad uliha, wanda aka ɗauke shi a matsayin Allah ko wanda ya zamanto ya zama Allah. To wannan kun ga shine abu na farko.
Sai Bin Baz ya ce ma'a bayani shahadati anna Muhammadar Rasulullah,